Masu kallo, za mu so mu ji cikakken sunanka.
To, assalamu alaikum. Sunana Adam Ishaq Wali Ikara.
Malam Adam Ishaq, daga wace jam'iyya kake?
Ni ɗan jam'iyyar PDP.
To, Malam Adam, kakar zaɓe na ƙara kusantowa, ya kake ganin kakar zaɓen 2023 za ta kasance?
To, zaɓe dai gashi yana fuskanto mu, wanda kuma duk wasu alamu da su bayyana cewar jam'iyyar PDP za ta kai ga nasara sun bayyana. Domin in ka duba yanzu, mutane wanda da kan suke fitowa suke dawo jam'iyyar PDP ba tare da an gayyace su ba, ba tare da an je an roƙe su ba.
Ba ka ganin hakan akwai wani ƙulumboto a cikin hijirar tasu?
Ba wani kulumboto, ita dama ai siyasa hudda ce ta jama'a, in dai ba jama'a ba siyasa. To kuma jama'a ne suke ta shigowa domin ganin cewar sun dawo da martabobin ƙananan hukumomi da jihohi da kuma kowace da kuma ƙasa gaba ɗaya. Duba da halin da aka shiga, abin da ba a yi tsammani ba. Saboda haka yanzu jama'a sun farga, sun farka daga dogon baccin da suka faɗa, sun kuma dawo suna ganin jam'iyyar PDP nan dai da a ce ta gaza, ita ce wacce ya kamata su sa a gaba domin kaiwa ga nasara.
To, 'yan jam'iyyar adawa na ta a baya 'yan jam'iyyar adawa na ta ƙorafe-ƙorafe, kun yi shekara 16 kuna kaza kuna kaza, su kuma gashi sun yi shekara 8 a kan mulki har kun ƙosa su sauka. Ya abin yake?
To ai ka san duk wanda ya zo guri ya baya jin daɗi, ya zai ƙosa ya bar gurin ne. Kamar ka tura mutum ne wakilce ka, amma ka zo wakilcin ba daɗi. Saboda haka dole za ka so ka ƙosa ya dawo gida, ka turo wanda kake da yaƙinin nagartaccen wakili ne.
To, menene manufar ɗan takararka?
To, ɗan takara ta Honorable Mustapha Aliyu Abdullahi Yariman Damau mutum ne mai ilimi, gogagge, nagartacce kuma jajirtacce, wanda muke sa ran tura shi majalisa abu ne zai haifar mana da ɗa mai ido. Domin Yarima zai zo ya zauna da mutanen yankin shi, ya tattauna da su akan matsalolinsu.
Majalisar jiha yake wakilta ko ta tarayya?
Ina neman majalisar tarayya ne domin ya wakilci ƙananan hukumomin Ikara da Kubau. Mutum ne zai zauna da mutanen shi, ya tattauna da su, ya ji matsalolinsu, ya kuma ɗauki matsalolinsu na kaiwa majalisa ya kai majalisa, ya kuma roƙo musu haƙƙinsu. Wacce kuma za su zauna a magance ta tsakanin Yariman Damau da al'ummar da yake wakilta. Za su zo a zauna a gida a tattauna a ga me wannan matsalar, ya za a magance ta, a magance ta. Akwai constituency project, Yarima zai kawo su, ya zo ya fitar da mutane daga cikin halin da suke ciki. Akwai abubuwan da na siye ne da kuɗi da Yarima zai je ya roƙo, zai sa kuɗin shi ya roƙo a kawo al'umma. Akwai wanda sai ka cusa kai, ka kuma dukar da kai, ka nuna gogewarka, jan wuyancinka da jajircewarka. Kuma alhamdulillahi ɗan takararmu dai yana da wannan abubuwan.
Wanda fata za ka ma wannan jam'iyyar taku ta PDP?
To, akwai fata da nake so yi wa jam'iyyar PDP mai albarka. Kuma fatan shine mu kwantar da hankalinmu mu jam'iyyar wannan, mutanen wannan jam'iyyar. Domin lokaci ne wanda za mu karɓi mulki. Saboda haka fata na a matakin farko shine mu dage da addu'a. Mu kuma yi fatan samun wakilci na gari. Domin insha Allah lokaci ne wannan jam'iyyar PDP. Sannan za a sami ingantaccen wakilci. Saboda haka ina mai kira ga talakawa, masu kuɗi da duk wani ɗan dangwale da su fito kwansu da kwarkwatarsu a zaɓe mai zuwa su dangwala jam'iyyar PDP. A mataki na biyu, mu kuma 'yan jam'iyyar PDP za mu iya yin mu gurin ganin mun kare wannan zaɓen namu, an kuma tabbatar da wanda ya ci an ba shi kujerar shi. Daga nan insha Allahu jama'a ba za su ƙara cewa da sun shina ba.
To, mun gode.